الكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاء
Rajim. Na ka kashe wannan ɗin ko a bar wancan na sama. Ka gani? Ka kashe wannan, ka cire shi daga jikin wutan. Masu cajin nan kuma su cire. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Juma'a 9 ga watan Muharram, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 4 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta mu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa kariya da aminci, Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allahu, kamar yadda muke gabatar da wannan darasi duk mako cikin Alƙur'ani mai girma, insha Allahu yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya, wanda muna cikin Suratul An'ami, mun tsaya ƙarshen aya ta 117. Insha Allahu za mu ci gaba kan aya ta 118. Wannan shine zai zamo darasi na 33 a cikin wannan sura mai albarka. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, muna ƙara jajanta wa junanmu jarabawa na rashi da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu da shi a wannan yammaci, na ɗaya daga cikin iyaye mata namu a wannan anguwa mai albarka, Hajiya Umma, wacce mata ga marigayi Alhaji Musa Tama, mahaifiya kuma ga su Alhaji Nuhu Musa da Alhaji Idris, wanda waɗannan bayin Allah duka suna daga cikin jigajigai wajen hidima ma wannan masallaci mai albarka, tun daga shi mahaifinsu har zuwa su kansu, da kuma ita ma yadda Allah ya yi ta mai son addini da kuma yin son yin tambaya akan abin da bata fahimta ba na addini, da kuma Allah ya mata baiwa da ƙarfin hali wajen faɗan abin da ta fahimta na gaskiya. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya jiƙanta, Allah ya gafarta mata ayyukanta na ƙwarai, Allah ta'ala ya cika mata ladan kusakurai, Allah ta'ala ya yafe mata. Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci waɗannan zuri'a da suka bari a baya. Allah ya ba mu haƙurin rashi da mu da sauran ‘ya'ya da aka bari da jikoki baki ɗaya. Allah kuma ya cika mana ladan ibadan da muka yi na hidiman jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fakulu mimma dhukira smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa, in kuntum bi ayatihi mu'minin, in kun kasance ku masu imani ne da ayoyinsa. Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alaihi, menene ma ya same ku da har zai sa a ce ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kai ba? Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, bayan tuni Allah Maɗaukakin sarki ya rarrabe muku bayani daki-daki akan abin da aka haramta muku, illa ma turitum ilaihi, sai dai abin da tsananin buƙata ta kai ku zuwa gare shi cikin haramtattu. Wa inna kathiran la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilmin. Allah ta'ala ya ce lalle da yawa daga cikin mutane suna ɓatarwa da jama'a a bisa son zuciyansu ba tare da ilimi ba. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, lallai Allah mahaliccinka shine yafi sanin mutane waɗanda suke masu ƙetare iyaka akan dokokinsa. Imam Sa'idi, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya ce ya amuru ta'ala ibadihil mu'minin, Allah Maɗaukakin sarki yana umurtan bayinsa muminai bi muktabal iman, da abin da shine yake hukunta imani. Kenan Allah yana umurtan bayi masu imani da abin da shine yake hukunta cewa eh, su ɗin masu imani ne. Kenan bin wannan umarnin da zai biyo cikin bayanan waɗannan ayoyi alama ce ta cewa eh, wane yana da imani. Kenan ƙin bin wannan umarni alama ce ta rashin imani. Mala ya ce wa annahum in kanu mu'minina, cewa lallai in su bayi na Allah masu imanin nan da gaske ne su masu imanin ne, falyakulu mimma dhikra rasmullahi alaihi, to lallai in za su ci daga jikin naman dabba, su ci daga irin wanda aka ambaci sunan Allah a kai, min bahimatil an'ami, na dabbobin ni'ima. In aka ce bahimatul an'am, dabbobin ni'ima su ne waɗanda ake yin lahiya da su, kamar raƙumi, saniya, awaki da tumaki. To su ci irin waɗannan dabbobi, amma waɗanda aka ambaci sunan Allah lokacin yanka su. Wa ghairiha min al-hayawanatil muhallala, da wasunsu daga cikin dabbobin da aka halatta. Kenan koda ba waɗannan ba, kamar tsuntsaye irin su kaji da sauransu da waɗansu makamantansu irin wanda aka halatta, to matsawar lokacin da za a yanka an ambaci sunan Allah, Allah ta'ala ya ce to in dai ku masu imani ne, in za ku ci, ku ci daga irin waɗannan. Wa ya taqidu hillaha, kuma waɗanda mutane suka yi itiqadi akan halaccin cin naman su. Wala yaf'alu kama yaf'alu ahlul jahiliya, kada su masu imani su aikata irin abin da mutanen jahiliya suka aikata, min taharimi kathirin min halali, na haramta da yawa daga cikin abubuwan da suke halal ne. Allah ya halatta, su kuma sun haramta saboda jahilcinsu. Allah ta'ala na malam ya ce ibtida'an min indi anfusihim, wannan haramcin su suka kirkira, ba Allah madaukakin sarki ba ne ya haramta musu. Wa idlalan min shayatinihim, kuma hakan ya faru ne saboda batarwan shedaninsu. Shedaninsu ne suka batar da su, suka hana su cin wannan abin, ba Allah ne ba ne ya haramta. Fa zakara Allahu anna alamatal mu'min, sai Allah ya ambaci cewa lallai alamar mumini mukhalafata ahlil jahiliya, shine ya saba wa mutanen da suke jahiliya. Kenan mutanen da suke da hali irin na jahiliya, to mumini kullun saba musu yake. Fi hadhihi al'adati dhamima, mala ya ce cikin wannan al'ada wacce take abin zargi, almutadamminatu litaghayyur shar'illah, wacce take kunshe da jirkita shari'ar Allah. Wa annahu ayyu shay'in yamna'uhum min akali ma dhukira ismullahi alai, kuma su bayin Allah masu imani kan wai menene ma zai hana su cin abin da aka ambaci sunan Allah akai? Wa qad fassala Allahu li'ibadihi ma harrama alaihim, Bayan tuni Allah ta'ala ya yi wa bayinsa bayani dalla dalla na abin da ya haramta musu, wa bayyanahu, ya bayyana shi, wa bahahu, ya haska musu. Falam yabqa fihi ishkalun wala shubhatun. Da haka babu sauran wani rikicewa ko wata shubha cikin abin da yake halal ko haram. Tujibu an yamtani'a min akali ba'dil halali, wanda har wannan abin zai iya hana su cin sashin abin da ya zama halal ne, khawfan min alwuqu'i fil harami, wai don tsoron fadawa cikin haram. Wa dallatil ayatul karima, mala ya ce wannan aya mai girma tana nuni ala annal asla fil ashiya'i, cewa asali akan dukkanin al'amura, wal at'ima, da kuma abinci, al ibaha, asalin su halal ne. Komai da ka gani a duniya wanda da iya ci ko a sha, kenan asalin su halal ne. Wa annahu idza lam yarid shar'u bi tahrimi shay'in minha, kenan idan har shari'a bata zo da wani abin da ya tabbatar da haramcin wani abu ba, fa innahu baqin ala ibahati, alal ibahati, to wannan abin yana nan a matsayin sa na halal. Fama sakata Allahu anhu fa huwa halal. Duk abin da Allah madaukakin sarki yayi shiru a kansa cikin dukkanin wani abinci ko abin sha da ke bayan ƙasa, to ya nuna wannan abin halal ne. Li'anna al-harama qad fassalahu Allah, domin duk abin da yake haram Allah madaukakin sarki yayi bayani akan abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne. Duk abin da Allah ya yi shiru akan sa to ya nuna halal ne. Dan haka wani ba zai zo ya ganka kana shan wani abu ya ce haram ne shan wannan abun ba sai yana da dalili. Wani ba zai ganka kana cin wani abu ya ce cin wannan abun haram ba ne sai yana da dalili. Domin asalin abun halal ne. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine ya halitta muku duk abin da ke bayan ƙasa. Don haka al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, wannan ka'ida ce ta malaman usulu. Asali akan al'amura duka halal ne, ba abu baya zama haram sai da dalili. Don haka hujja nassi ne yake zuwa ya ce abu kaza haram, amma in babu nassin da ya haramta abu to sunan wannan abun halal. Shi yasa abubuwa na halal ba za a iya ƙirga su ba, abin da za a iya ƙirga su su ne abubuwa na haram. Malam ya ce fama lam yufassilhu Allahu falaysa bi haramin. Duk abin da Allah madaukakin sarki bai fayyace shi da ambato na haramci ba, to wannan abun ba haram ba ne. Wa ma'a zalika, amma tare da haka, fal haramun lazi qad fassalahu Allahu wa awdahahu, haramun din da Allah ta'ala yayi bayani akan sa, yayi haska shi qarara, qad abahahu inda darura wal makhmasa. To shi ma wannan Allah madaukakin sarki ya halatta shi wa mutane a hali na darura da kuma hali na tsananin yunwan da mutum zai iya mutuwa in bai ci wannan abin da yake gaban shi na haram din ba, bai da wani abu na halal da zai iya ci, kuma gashi zai iya mutuwa saboda yunwa. To darura da tsananin yunwa ta ba shi daman ya iya cin wannan abin. Kama ƙala ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗi, wanda mun karanta wannan a baya, da ya lissafo abubuwa cewa hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa kaza kaza kaza, wannan jerin abubuwan kun ga duka Allah ta'ala ya lissafo su, ya ce dukkan su haram ne. Mun karanta a farkon suratul ma'ida in ba a manta ba. To waɗannan su ne abubuwan da suke haramtattu, wanda a wannan aya Allah ta'ala ya ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Ai Allah ya riga ya muku bayani daki daki na abin da ya haramta muku. To waɗancan su ne waɗanda suke haramtattun abubuwa: mushe, jinin da yake gudana, cin naman alade, da abin da aka yanka shi da sunan wani Allah, da abin da aka yanka shi don wani Allah, da dabban da ta faɗo daga dutse ta mutu, da wanda ‘yar uwanta ta soke ta ta mutu, da wanda aka buge ta ta mutu, da wanda ta nutse a ruwa ta mutu. Duk waɗannan nau'ikan dabbobi kun ga duka mun karanta cikin suratul ma'ida, waɗannan haramun ne cin su. Kaga kenan Allah ya bayyana mana waɗanne ne aka haramta. Amma a can ɗin ma Allah ya ce faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duk mutumin da tsananin buƙata ta kai shi zuwa ga neman abin da zai ci dan ya rayu, ga ajal mutuwa za ta iya kashe shi, sai ya zamo babu wanda zai ci sai waɗannan da aka hana ɗin, to shi ma wannan Allah madaukakin sarki mai gafara ne, mai jin kai. Shine malam ya ce thumma hazara an kathirin minan nas. Ai Allah ta'ala ya tsoratar da bayinsa masu imani game da ɗabi'a na da yawa daga cikin mutane. Yanzu dai gashi yayi bayanin dabbobi na halal, abubuwa halal ne, ya fayyace wanda ya haramta. To amma kuma tare da haka akwai waɗansu shedanu cikin mutane waɗanda su kuma Ba za su taƙaitu akan abin da Allah ta'ala ya tsara ya yi hukunta ba. A'a, suna da abin da suke so su bi su tsora mutane akai, saboda shedanci suna neman abokan tafiya wuta. Faƙala, sai Allah ya ce, wa inna kathiran, sai dai fa da yawa, liyudilluna bi ahwa'ihim, suna batar da mutane da san zuciyarsu, ay bi mujarradi ma tahawa anfusahum, kawai abin da zuciyarsu ta raya musu take so, bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, wala hujjatin ko hujja. Falyahdharul abda, mala ya ce to lalle bawa ya shiga taitayinsa, min amsali haula'i, daga ire-iren waɗannan mutanen. Wa alamatuhum, alaman mutanen da suke batar da jama'a kuwa akan san zuciya, kama wasafahumullahu li ibadihi. Mala ya ce ai alamar su a bayyana take kamar yadda Allah ya sifanta wa bayinsa, shine an da autuhum gaira mubai anna da'awatuhum ghaira mabaniyatun ala burhanin, shine da'awan da suke kai ba da'awa ce wacce ta girma akan hujja ba. Wannan tana daga cikin alama da ake gane mutum abin da yake kira a kansa ba gaskiya ba ne, shine ya zamo abin da ya gina manhajin da'awarsa babu dalili tabbatacce. In aka ce dalili tabbatacce, shine Qur'ani ko hadisi ko ijma'i. In abin da yake kira zuwa gare shi, wannan fahimtan ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne, ba ijma'i ba ne, to ka fita sha'aninsa. Wannan shi ake kira son zuciya. Duk girmansa, duk girman matsayinsa, duk abin da kake ji ya taka, to sunan abin da yake tafiya a kansa son zuciya. Wala lahum hujjatun shar'iyya, kuma ba su da wata hujja wacce ta shari'a a tare da su. Wa innama yujadu lahum shubahun bihasbi ahwa'ihim alfasida. Kawai abin da zaka iya samu a wajen su shine shubaha, gwargwadon san zuciyansu na barna, gwargwadon irin shubahan da za su zo maka da ita, su ɗora ka akai don su halatta maka abin da Allah ya haramta, ko su haramta maka abin da yake halal Allah ya halatta maka. Wa ara'ihim alqasira, da kuma ra'ayoyinsu waɗanda suke takaitattu. Ra'ayi ne wanda ba ta da zurfi, babu hangen nesa a ciki, babu mene tunanin menene aƙiba na al'amari. A tunanin sun bai wuce iya takun kafansu ba, balle har ya kai ga ƙarshen al'amari. Da haka takaitaccen tunani suke ginuwa a kai, kuma sai su kira mutane zuwa ga wannan takaitaccen tunani don su halaka, su halakar da su. Malam ya ce to fa haula'i mu'taduna ala shar'illahi, waɗannan mutane su ne ‘yan ta'adda masu ƙetare dokoki na shari'ar Allah, wa ala ibadillah, kuma su ne mutanen da suke ƙetare iyakoki akan bayin Allah. Sun ɓata, sun bar shari'ar Allah, kamar da kuma sun zo sun shiga hurumin bayin Allah, sun ɗora su akan tafarkin da ba na Allah ba. Wallahu la yuhibbul mu'tadin, Allah madaukakin sarki kuma bai san mutane waɗanda suke masu ƙetare iyaka, ‘yan ta'adda. Bi khilafil hadin al muhtadin, sabanin mutane waɗanda suke shiryayyu masu shiryarwa. Su Allah ya musu muwafaka da samun shiriya, kuma su ɗin suna tsora mutane akan tafarki na shiriya. Fa innahum yad'una ila al-haqqi wal huda, domin su waɗannan su suna kira ne zuwa ga gaskiya da shiriya. Sannan kuma wa yu'ayyiduna da'awatahum bil hujaji al-aqaliyya wan naqaliyya, kuma su suna ƙarfafan da'awansu ne da hujjoji, irin hujjojin da hankali zai tabbatar da shi, sannan kuma akwai abin da suka naƙalto. Kenan suna da nassi na Ƙur'ani da hadisi, kuma Allah ya ba su kaifin tunanin da bayan sun karanta maka aya da hadisi, sun maka bayani, kuma za su buga maka misali na hankali. To waɗannan su ne mutanen da suke kira, su ne suke kan gaskiya kuma suke kira zuwa ga shiriya. Amma duk wanda yake tafiya yake kira akan tunaninsa da son zuciyarsa, to shi ɓatacce ne, kuma shi ɗan ta'adda ne akan shari'ar Allah, mai ta'addanci akan bayin Allah. Amma mai kira akan gaskiya bisa ga shari'a, a bisa ga dalili na Ƙur'ani da hadisi da kuma basira da Allah ya bashi na bugawa mutane misali da nusantar da su, to wannan shine wanda yake kira akan daidai. Wala yattabi'una fi da'awatihim illa rida rabbihim. To irin waɗannan kuma yadda ake sake gane su na alamominsu, su ne waɗanda babu abin da suke bibiya suke bi cikin da'awarsu face kawai neman yardan Allah mahaliccinsu. Bayan nan ba su da wata buƙata, damuwarsu da da'awarsu kawai shine Allah ya yarda da su, wal qurbu minhu, kuma su samu kusanci zuwa ga Allah.
Su wannan shine kawai buƙatar su. Allah ya yarda da su akan abin da suke yi, kuma su samu kusanci zuwa ga Allah. Shi ko Allah Maɗaukakin Sarki baya yarda da bawa akan abin da yake kira akai, sai in yana yin kiran ne akan hujja, dalili tabbatacce ingantacce. In ba akan dalili tabbatacce ingantacce ba ne, Allah ba zai yarda da shi ba, ko ba zai samu kusanci zuwa ga Allah ba. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ba a burge shi da abin da bai shar'anta ba. Ana burge Allah ne da me? Da abin da ya shar'anta. Ina fata an fahimta. Ai kun ga ishara nan a cikin hadisul qudusi ko? Wa ma ka taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya, sai ya ce me? Mimma aftaratuhu alai. Babu wani abu da bawa na zai kusance ni da shi wanda ya fi soyuwa a gare ni kamar abin da na farlanta masa. Abin da Allah ya farlanta, da me ya farlanta? Da Ƙur'ani da hadisi. Ko akwai wani abin wani masdari na shar'anta wa mutane ibada bayan Ƙur'ani da hadisi? Ƙur'ani da hadisi, wahayi na Ƙur'ani da hadisi, da su Allah yake shar'anta wa mutane al'amura. To duk wanda ya zamo abin da zai yi kira a kansa ba waɗannan masadir ba ne, to kar ya taɓa tsammanin zai samu yardan Allah a cikin wannan aikin, kar ya taɓa tsammanin zai samu kusanci zuwa ga Allah. Ai wannan ita ce bambanci tsakaninmu da 'yan bida'a. Ko da wani abu ne bayan wannan? Su suna ƙirƙiro waɗansu nau'ikan ibada ko zikirori ko salatoci da makamantansu, suna ƙirƙirowa ba tare da Allah ya ba tare da dalili cikin Ƙur'ani da hadisi ba. Shi yasa muka ce ba za mu yi ba, saboda ba za a sami yardan Allah da abin da Allah bai shar'anta ba, ba za a samu kusanci zuwa ga Allah da abin da Allah bai shar'anta ba. Ana samun yardan Allah ne, a samu kusanci zuwa ga Allah da abin da Allah ya yi me? Ya shar'anta. To in ka yi hakan ma ba za ka samu dacewa ba, sai ka yi abin kuma don neman yardan Allah. Allah ya shar'anta aiki, ka aikata wannan aikin, har yanzu dai ba za ka sami yardan Allah ba, kuma har yanzu ba za ka samu kusanci zuwa ga Allah ba, sai in ka yi abin don neman yardan Allah ɗin kuma don neman kusanci zuwa ga Allah ɗin. Ina fata an fahimta. Da wannan za mu fahimci ashe akwai aiki a gabanmu wajen yadda za mu mu'amalanci zukatanmu da gaɓoɓinmu, ayyukanmu su dace da abin da Allah ya shar'anta, zuciyarmu ta zamo a makance take akan kowa, a makance take akan komai, sai wa? Sai yardan Allah. Abin da zuciyarka da ka buɗe ta, ta nufata, ya zamo ita ce gaya naka, shine kawai yardan Allah. Duk mutumin da ko Allah ya masa muwafaka, ya zamo cikin sulukinsa na al'amuransa na addini shine ghayatuhu ridwanillah, to shikenan ya huta. Kana dacewa Allah ya maka wannan kyautan, to ka rabu da wahalan duniya. Ya zamo ayyukan da kake yi na addini da ibada baka jiran komai sai yardan Allah, to shikenan ka ci nasara. Amma daga lokacin da kake da wata buƙata ta daban, to daga lokacin ka haɗa wa kanka aiki. Kana so ka burge Allah kuma kana so ka burge wani, kana son ka samu kaza kuma kana neman kaza, ai kaga wahala ya samu mutum. Ka nemi yardan Allah, a cikin yardan Allah ana samun duk abin da kake so ka samu na duniya. Ina fata an fahimta. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗi. Duk wanda ya zamo a ayyukansa yana nufin ladan lahira ne, Allah madaukakin sarki ya ce za mu bashi ladan duniya da lahira. Amma wanda ya zamo aikinsa yana neman ladan duniya ne, Allah ya ce da mu iya bashi abin da muka ga dama ɗan kaɗan a duniya, amma a lahira bai da wani rabo. Da wani riba aka ci? Ba a ci riba ba, an faɗi. Allah ta'ala ya kare mu. Na'am, sai Allah ya ce:
وذروا ظاهر الإثم وباطنه. إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa zaru zahiral ithmi wa batinahu. Allah ya ce to ku bayina, ku guji, ku fita sha'anin mabayyanin aikin saɓo da wanda yake na ɓoye. Aikin saɓo da yake bayyana ƙarara, Allah ya ce ku guje shi. Aikin saɓo da yake na ɓoye, Allah ya ce ku guje shi. Innal ladhina yaksibuna al-ithma, Lalle mutanen da suke tsuwurwuri kenan, suke aikata sabo, suke tanadar wa kansu aikin zunubi, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, za a yi musu sakamako da irin abin da suka riƙa aikatawa, suka tanadar wa kansu. Wannan aya, kamar yadda za mu ji bayaninta da malam zai fitar mana a cikin wannan aya ce wanda bai kamata mu yi wasa da saƙon da yake cikinta ba. Aya ce wacce baka jiran wani ya zo ya faɗa maka waye kai, kai ne ya kamata ka zauna ka duba kai waye kanka, ka faɗa wa kanka gaskiya. Aya ce wanda baka jira wani ne zai maka gata, kai da ka yi wa kanka gata. Aya ce da take nuna maka ba za ka jira wani ya saita ka ba, kai da ka saita kanka. Malam ya ce almuradu bil ithmi, abin da ake nufi da sabo, jami'al ma'asi, shine dukkanin wani aikin da ya saba wa Allah, ko menene shi, babba ko ƙarami, allati tu'athamul abda, wanda take sanya bawa ya zamo mai zunubi. Duk abin da in bawa yayi dai sanya bawa ya zamo sunansa mai zunubi, to ya shiga cikin wannan al'ithma din. Ai tuqi'ahu fil ithmi, shine abubuwan da in mutum ya aikata da su afka shi cikin laifi, to sun shiga ciki. Wal haraj, duk abin da mutum in ya aikata zai jefa shi a cikin kunci na addininsa, ya riƙa jin damuwa a zuciyarsa cewa ya sauka daga hanya, to ya shiga ciki. Min al ashiya'i al muta'alliqa bi huquqillah. Malam ya ce daga abubuwan da suke rataye da haƙoƙin Allah, duk abin da yake haƙƙin Allah ne, sai ya zamo afka masa zai jefa ka ka samu zunubi ko ka faɗa cikin kunci a addininka, to wannan abin ka guje shi. Wa huquqi ibadihi, haka nan duk abin da in ka aikata shi zai zamo ka afka cikin haƙƙin wani ɗan uwanka, wani bawa cikin bayin Allah, to ka faɗa cikin sako, ka faɗa cikin zunubi. Ko ka riƙa jin kunci a zuciyanka saboda abin da ka yi masa, kai ma ka san ka shiga hakkinsa, to kar ka fara. Ina fata muna fahimta. Malam sai ya ce to fanahallahu ibadahu, sai Allah ya hani bayinsa an iktirafil ithmi, akan afkawa aikin sabo, az-zahir wal batin, na bayyane da na ɓoye, ai asir wal alaniya, a ɓoye ko a bayyane, al muta'alliqati bil badani wal jawarihi. Wannan aikin zunubi kuwa ya shafi wanda yake da alaka da gangan jiki da gaɓoɓi, wal muta'alliqati bil qalbi, da ma waɗanda suke da alaka da zuciya. Malam ya ce wala yatimmu lil abdi, ba zai taɓa cika ga bawa ba, tarkul ma'asi, iya barin ayyukan saɓo, az-zahira wal batina, na bayyane da na ɓoye, illa ba'da ma'arifatiha, sai shi bawa ɗin ya san aikin saɓon. Kenan abin da Allah ya gargaɗe mun nan cewa wa zaru zahiral ithmi wa batinahu, ku guji, ku nisanci mabayyanin saɓo da ɓoyayyensa. To ba yadda za a yi mu iya gujewa saɓon na bayyane da na ɓoye ɗin sai mun san menene ma saɓon, sai mun san menene abin da sunan shi aiki laifi, menene abin da sunansa zunubi, menene sunan shi saɓawa shari'a. Wal bahthu anha, mala ya ce sai mun yi bincike, mun binciko ayyukan da sunansu in muka yi mun yi laifi, mun saba wa Allah ko mun shiga hakkin bayin Allah. Fa yakunu al bahthu anha wa ma'rifatu ma'asil qalbi wal badani, sai ya zamo binciken da za mu yi game da su da kuma sanin ayyukan sabo irin na zuciya da ayyukan sabo na gangan jiki, wal ilmu bidhalika, da kuma ilimin hakan, sai ya zama wajiban, abu ne wanda yake wajibi, muta'ayyinan ala kulli mukallaf, kuma abin da ya zama wajibin ma da ya ayyana akan kowane baligi.
A matsayinka na bawan Allah da ka kai shekaru na balaga, to yanzu sanin ayyukan zunubi, abin da sunan shi saɓan Allah ne, wajibi ne akan ka ka bincike su ka san su. Sawa'un wannan abun na bayyana ne ko na ɓoye. Kenan aiki ne da gaɓoɓi suke yi ko aiki ne na zuci, ƙudurin wani abu ne da aka iya ajiye shi a zuciya, amma kuma sunansa laifi. Wannan abun yana da alaƙa da hakkin Allah ne ko yana da alaƙa da hakkin bayin Allah? Ni wajibi ne a kaina in yi binciko su in san su, kai ma wajibi ne a kanka ka binciko su ka san su, shi ma wajibi ne a kansa ya binciko su ya san su, ita ma wajibi ne a kanta ta binciko su ta san su, domin fardun ainin ne. Abu ne wanda ya zama tilas akan kowane mutum musulmi baligi he ya san su, domin sanin su ne zai sa ya kiyaye su. Ba zai san su ba kuma sai ya yi bincike na ilimi. Shari'a ne za ta bayyana masa ayyuka kaza na zahiri da ake da gaɓoɓi laifi ne, ayyuka kaza da abu yake ƙudurtawa a zuciyarsa laifi ne. Ina fata an fahimta. Malam ya ce, wa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane, takhfa alaihi kathirun minal ma'asi, da yawa daga cikin ayyukan sako suna ɓuya masa, khususan ma'asil qalb. Malam ya ce musamman ma aikin saɓan da da zuciya ake yin sa, musamman ma ayyukan saɓan da a zuci ake yin su, zuciya ne take ƙudurta su ta taskance su. Malam ya ce ga misali, kalkiburi, kaman girman kai. Girman kai a ina yake? A zuciya. Yanzu wani ne zai zo ya tsaya ya maka faɗa akan girman kai, ko kai ne za ka yi wa kanka faɗa akan girman kai? Kai za ka yi wa kanka. Shi yasa na ce mana wannan aya, bayanan da malam zai fitar mana sun isa su saita wa mutum tunaninsa, shi da kansa ya zama ya zauna yi wa kansa faɗa. Daga cikin ayyukan saɓon da suke iya ɓuya wa mutane da yawa ba sa fahimta shine abubuwan da suke ayyukan saɓo ne na zuci. Malam ya ce misali shine girman kai. Menene girman kai? Ƙin gaskiya da raina mutane. Batarul haq wa gamtin nas. Haka manzon sallama ya faɗa. Da aka tambaye shi me girman kai, ya ce mutum ya ƙi karɓan gaskiya da kuma raina mutane. Yanzu ga alaramma nan, na fi shi shekaru, kuma ɗalibi na ne, na karantar da shi. Amma daga lokacin da ya zo ya faɗi gaskiya, sai nake jin cewa yaushe ya yi girma ko ya yi karatun da zai faɗa min gaskiya. To daga lokacin na zama mai girman kai. Kar in jira wani ya bani bayani, ni ne a ƙashin kaina zan ba tabbatar wa kaina yanzu sunana mai girman kai, saboda na ƙi gaskiya, saboda na raina wanda ya faɗi gaskiya. Ina ganin na riga shi karatu, ina ganin na riga shi shan iskan duniya. Ina fata an fahimta. To ƙin karɓan gaskiya ko ka raina mutum, to girman kai ne. Wannan na daga cikin cutan da da yawa mutane suke gafala a kanta. Wal ujubu, da jiji da kai. Mutum ya riƙa tinkaho yana jin cewa ya isa da kansa. Mu'jiban bi nafsihi, yana jin shi kaɗai shi gayya ne. Sahabbai da suka nuna jiji da kai, ai Allah ya jarabce su. Yaƙi aka tafi, suna ganin ga su da yawa, jama'an da za a yaƙa ‘yan kaɗan ne, suna ganin sun fi su yawa, sun fi su ƙarfi, sun fi su kaza, sun fi su kaza. Amma sai da Allah ya yi me? Ya jarabce su. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin. Sai Allah ya ce me? Idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Haka Allah ya faɗa. Allah ya ce haƙiƙa na taimake ku a wurare da yawa, har a ranar Hunaini.
A lokacin da yawanku ya ruɗe ku, kuka yi ijabi da yawanku. Da haka ujubu, jin isa, aiki ne na laifi wanda a zuciya yake. Yanzu don Allah wani ne zai ce maka kai mai nuna isa ne? Kai a zuciyanka kai ka san abin da kake nuna isa ne ko ba nuna isa ba ne. Da haka kai da ka saita wa kanka tunani, ka dawo daga wannan tunƙaho da toroko da jin ka isan, ka rusuna ka zama mai tawali'u. War riya, da riya. Yanzu da Allah zaman da muka yi gani ga alaramma yana jan baki da murya, yana kyautata murya, ne kuma ina fassara. Wani ne zai zo ya faɗa mana cewa abin da muke don Allah muke ko ba don Allah ba? Wannan bayanin nake aini a zuciyana ni ne na san don Allah nake ko ba don Allah ba. A cikin kuwa sai ce don Allah nake ko ba don Allah ba? Ba wanda ya sai ba da shaida akan wannan, amma ni na sani. Ayan ma ai ayan da yake ja shi ya san dan me yake yin ta. Haka duk sauran ayyuka da mutum yake yi, maganganu ko menene ko menene, shi yafi kowa sanin menene manufarsa a zuciyarsa lokacin da yake yi. Yana yi ne don ya nuna wa mutane ko yana yi ne don neman yardan Allah? Wani hawi zalika, da makamancin waɗannan. Kamar me daga cikin cutukan zuciya? Hassada. Wani ne zai zo ya fassara maka cewa kai mai hassada ne ka gyara? Ayin kana hassada ka sani. Daga lokacin da ka ga makwabcinka da sabuwar mota, kai kana fama da tsohuwar mashin, ai kai ka san lokacin da ka gani me ka ji a zuciyarka. Ba haka ba ne? Kai ka san me ka ji a zuciyanka, amma ba wanda ya sani. Da haka in kana kai ka san kanka kana da hasada ko baka da shi. Wane ya mallaki gida iri kaza, wane ya samu kaza, wane ya fika karatu, wane ya fika jama'a, wane ya fika kuɗi, wane ya fika miƙami, wane ya fika ƴaƴa, wane ya fika mata masu kyau, da duk sauransu. Kai ka san lokacin da ka ji wancan ni'ima da bawan da ɗan uwanka ya samu, me ka ji a zuciyarka? Ka taya shi murna ne ko ka ji ina ma ku zama ɗaya, saboda kai kullum matanka suna haɗa maka zafin kai? Takaici ka ji da ka samu labari ko a'a ka taya shi murna ne? Wannan abu ne wanda kai ka san kanka. Haka kyashi. Da abubuwa masu yawa wanda a cikin zuciyar ɗan adam suke. Munafunci, mutum ya shi ya fi kowa sanin al'amarinsa akai. Da tsegumi, lokacin da ka ji wani abu ka zo ka samu mutum kana ta muryan tausayi kuna tattaunawa da shi, a zuciyanka kai ka fi kowa sanin ka zo ne don tsegumi ko kuma da gaske ne ka zo tattaunawa don a samar da maslaha akan abu. Haka ɗabi'an sulhu tsakanin mutane, kai ka fi kowa sani ka shiga don sulhu ne ko kuma don ka riƙa tsegume kana sanin halin da jama'a suke ciki. To waɗannan su ne abubuwa masu wahalan sha'ani da da yawa daga cikin mutane hankalinsu baya zuwa kansu. Malam ya ce hatta innahu yakunu bihi kathiran minha, ta yadda yakan kasance mutum bawan Allah musulmi yakan zamo da yawa daga cikin waɗannan miyagun cututtukan zuciya suna nan tare da shi. Wa huwa la yahissu bihi wa la yash'uru, amma baya ji, baya jin komai a jikinsa, saboda hankalin shi bai je ta nan ba, hankalinsa yana duba zahirin abin da yake yi. Da haka kada ayyukanka na zahiri su ruɗe ka. Babban abin da aka fi buƙata a wajenka shine aikin baɗini. Yawma la yanfa'u malun wala banun, sai ya ce me? Illa man atallaha bi qalbin salimin. Ranan da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani sai wanda ya je wa Allah da me? Zuciya wacce take kubutacciya.
To kullum a rayuwa ka mai da hankali wajen gyara zuciyanka. Ayyuka na zahiri ‘yan kaɗan ma Allah yana musu albarka. Babban abin da yake tseratar da bawa su ne ayyukan zuci. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kyan jikinku da girman halittanku, duk wannan ba shine Allah yake dubawa wajen baku matsayi ko sakamako ba. Ayyukanku da zukatanku. Kayi aiki, eh, to aikin dan me kai? Wannan shine aiki mafi muhimmanci da ya kamata da ni da kai da shi da kowa da kowa mu mai da hankali a kai. Waɗannan ayyuka na zuci su da mu saita, kuma da su ake samun hutu. Wala duk wanda Allah bai taimake shi yayi yaƙi da cututtukan zuciya ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Duk yadda ake faɗan akwai jin daɗi a rayuwar duniya, wallahi ba zai san shi ba. Ba zai taɓa samun nutsuwa ba a rayuwarsa har sai Allah ya taimake ka da wankuwan zuciya. Idan kai dage da addu'a, kai ta faɗa da shedan akan waɗannan cututtukan zuci, to da ka zama mutum mai basira, mai nutsuwa a cikin kwanciyar hankali. Amma in ka rayu da cututtukan zuci, to ba za ka samu nutsuwa ba, ba za ka samu basira ba. Duk tunaninka zai koma ya toshe. Malam ya ce wa hadha min al-i'rabi an al-ilmi, wannan kuwa yana daga cikin bijirewa wa ilimi, wa adamul basira, da kuma rashin basira. Kenan mutum ya zamo yana nan cuku-cuku a cikin waɗannan cututtuka na zuciya, ayyukan saƙo na zuci, ba tare da ma ya gano yana ciki ba. To daga cikin abin da ke kai mutum zuwa ga wannan shine bijirewa ilimi da kuma rashin basira. Kuma daga lokacin da ka fara sanya waɗannan abubuwan a cikin tunaninka, to ba za ka taɓa samun saituwan tunani ba. Idan karantarwa kake yi, to basiranka zai toshe. Domin Allah yana haska wa mutum ƙirjinsa lokacin da ya zo yake isar da saƙo wa mutane, in yana da wankakken zuciya ne. Amma in bai da wankakkiyar zuciya, to wannan dauɗan zuciyan zai zamo masa wani takunkumi, zai toshe masa waɗansu kafafe da ya kamata ya hango wasu saƙon da ya kamata ya faɗa, saboda in zai faɗa za su ci karo da abin da ya ɓoye a zuciyansa, to sai ya gagara. Ina fata an fahimta. Sai ya zama masa wahala. Ko a cikin sana'a ne da muke yi na yau da kullum, idan a sana'arka kana ta ƙoƙarin kar wane ya kamo ka, kar wani ya gano riban da kake samu a cikin kasuwancin, to sai basiranka ta zo ta toshe. Maimakon ka faɗaɗa tunaninka wajen ƙara buɗoɗin, ƙara faɗaɗa harkokin naka, sai ka yi ta tsama a waje ɗaya, kana ta daƙilewa, har wanda suke bayan ka su zo ba za ka ankara ba, sai ka hango su a can gaban ka sun zo sun wuce ka. Saboda muguntan da ke tare da kai na ka toshe kar a gano kana samu, ta hana ka ka faɗaɗa nakan kai ma ka ci gaba. Ina fata an gane. Don haka duk abin da kake a rayuwa, ka wanke zuciyarka. Allah ya maka baiwa da ilimi, kana karantarwa, ka yi ta sha'awan kowa ma ya zo yi ilimin nan ya wuce ka. Allah ya baka wata sana'a kana samu, kar ka yi wa kowa mugunta a kai. In kowa a garin ya shiga sana'an, kowa arzikinsa zai, rabansa zai ci. To sanya wani tunani a zuci mara kyau, to kamar mutum ya jefa kansa ne a cikin uƙubar rayuwa. Shi yasa kar ka yadda ka yi hasada. In ka saka hasada, da ka sha wahala. Kar ka zama mugu. In ka sanya mugunta a rayuwanka, da ka sha wahala. Duk abin da Allah ya baka, ba za ka amfani shi ba. Kar ka zama mai ƙyashi, ba za ka gode wa Allah ba. In baka gode wa Allah ba ko da ni'iman da ya maka, ba za ka ji daɗi da shi ba. Kar ka zama mai girman kai, alkhairi da yawa zai wuce ka. Kar ka zama mai jiji da kai, Da ka faɗa cikin miyagun ramukan muguntan da za a tona maka. Ka zamo mutum mai wankakkiyar zuciya, mai ƙaunan alkhairi ga mutane, mai tausayi ga mutane, mai bayani na gaskiya wa mutane, mai sakakkiyar zuciya, mai ƙaunan alkhairi ga al'umma. To duk yawan alkhairin da za su samu ba zai hana ka samun naka ba, kuma Allah zai ci gaba da haska maka. Shi yasa wani ɗan kasuwa a cikin 'yan kasuwan ƙasar nan, Allah ya masa ɗaukaka, ya zama cikin manyan 'yan kasuwa a Najeriya yanzu haka. Wata rana suna hira da wani abokinsa, sai ya ce, yake faɗa masa, ya ce shi fa wallahi idan ya fito kawai yana tafiya sai yana ganin kamar ko ta ina arziki ne, kawai mutane ne sun gagara su shiga su ɗiba. Shi ne abokin ya ce masa, me yasa kake faɗa haka? Ya ce wato shi abin da ya fahimta yake damun mutane da yawa shine kulli ne a zuciyarsu. Ya ce amma wallahi wane, ya ce duk mutumin da ya cire mugunta da ƙyashi ya sa gaskiya a al'amarinsa, ya ce wallahi Allah zai yaye masa yana ne a idansa. Ya ce ta ko ta ina dai ga arziki ne. Suna zaune ya buga musu misali da abubuwa da yawa. Ya ce wallahi kun ga abu kaza abin neman kuɗi ne, abu kaza abin neman kuɗi ne. A irin haka wani abokinsu da yana Amerika, ya je ya zauna, sun cinye ƙarfinsa, tun yana da shi har ya zama babu. Dama zaman Turai haka ne, in su cinye ƙarfinka haraji ma dai talauta ka. Kawai ranar ya ce wane to me zai hana ya dawo? Ai yanzu ya ce yana da daloli sun kai kaza, dalolin sannan idan aka kawo su aka yi abu kaza, aka yi abu kaza, ya ce abu kazan nan da za a yi zai ba ku mamaki, zai zamo kaza, za ku ga yadda za a yi kaza. Kamar wasa aka tsara, shikenan wancan aka matsa ya dawo. Tun yana ƙi yana ƙi, da aka takura da ya dawo, kafin wani lokaci shi ma sai gashi ya yi nisa. Suka ce me yasa kake da yawan iri? Yace wallahi kawai shi abin da ya fahimta, duk mutumin da ya cire mugunta da ƙyashi ya sanya gaskiya a al'amarinsa, ya ce to Allah yana yaye masa yana, sai ya zama ƙofofin arziki kawai ganin su yake ta ko ta ina. To ka cire, ka yi ƙoƙari ka yi faɗa da waɗannan abubuwan a cikin zuciyarka, ka wanke zuciyarka, za ka ga yadda Allah ta'ala zai maka, zai sanya maka ka riƙa shaƙan wata iska daban da wanda jama'a suke shaƙa. Daga lokacin da ka cire miyagun ƙulle-ƙulle a cikin zuciyarka, daga lokacin da aka ji kana shaƙan wata iska kamar ba da ba a duniyan da kake ciki yanzu, kamar ba ita kake ciki jiya ba. Kuma daga lokacin da ka fara sanya miyagun tunani a zuciyanka da ƙulli wa mutane, daga lokacin da aka ji iskan da kake shaƙa ta canja da na jiya, yanzu kana shaƙan wata irin iska ce mai guba. Da haka mu zamo masu saita al'amuranmu, ba wani ne zai saita mana ba. Malam ya ce, summa akhbara ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ba da labari, annal ladzina yaksibuna al-ithma, lalle mutanen da suke afkawa wajen tanadan zunubi, az-zahir wal batin, na bayyana da na ɓoye, sai zauna ala hasbi kasbihim, da a musu sakamako ne gwargwadon abin da suka tanadar, gwargwadon abin da suka aikata suka tanada wa kansu na zunubi, gwargwadon abin da za a musu sakamako da shi. Wanda nashi ya zamo takaitacce takaitacce, wanda ya da yawa ya je ya samu da yawa. Allah ya raba mu da kankani ko mai yawan, in dai zunubi ne. Allah ka kare mu daga sharrin zunubi tun muna gidan duniya, kar Allah ka jarabce mu da shi balle mu je mu tarar da shi bayan mutuwar mu. Wa ala qadari dhunubihim, mala ya ce sannan kuma za a musu sakamako ne a gwargwadon zunubansu, qallat aw kathurat, zunubin ta zamo yar kaɗan ko ta yi yawa. Irin sakamakon da za a yi wa mai girman kai ba daidai yake da wanda ya haɗa girman kai da hassada ba. Wanda ya haɗa girman kai da hassada, sakamakon da za a masa bai kai na wanda ya haɗa girman kai da hassada da mugunta ba. Haka abin yake tafiya, wannan ya ɗara wancan, wancan ya ɗara wancan. Iya girman zunubi, iya girman sakamakon da za a ba mutum na uquba. Iya ƙanƙantan zunubi, iya ƙanƙantan uquban da zai samu duniya da lahira. Iya gwargwadon kuma yadda ka guje su duka, iya gwargwadon yadda kake samun hutun duniya da lahira. Wa hadha aljaza'u, mala ya ce wannan sakamako kuwa yakunu fil akhirah, dai kasance a lahira, wa qad yakunu fid dunya, kuma zai iya yiwa ma a fara yi mutum daga duniya. Yu'aqabul abd, sai ayi wa bawa uquba, fa yukhaffafu anhu bidhalika min sayyi'atihi.
Wanda wannan uƙuban da za a yi wa bawa ɗin sai zamo ya sauƙaƙa masa daga nauyin zunubansa. Kenan akwai wanda yana nan a matsayinsa na bawan Allah musulmi, ya yi zunubi, Allah ta'ala in ya ga dama sai ya jefo masa uquba a duniya don ya rage masa yawan zunubin. Wani kuma sai a bar shi ya ta zunubin, ba uquban da za ta same shi, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba kwanciya rashin lafiya, ba talauci, babu neman abu ya rasa. Yana ta afkawa aikin laifi, yana ta kuma ƙara ci gaba a duniya. To wannan shine wanda Allah ya fushi da shi, ya fita sha'aninsa. Allah ya kare mu. Duk mutumin da yake ya zauna ya yi karatun ta nutsu, ya ga yana cikin ayyukan saɓo dumu-dumu, amma yana ci gaba a al'amuransa na rayuwa, to wannan alama ce ta Allah ya yi fushi da shi, ya fita sha'aninsa. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahana alaihim abawaba kulli shay'in. Allah ya ce yayin da suka manta, suka fita sha'anin abin da aka musu wa'azi da shi, Allah ya ce muka buɗe musu ƙofan kowane abu. In muƙami yake so, duk takaran da ya tsaya ya ci. In kasuwanci ya shiga, duk kasuwancin da ya shiga kuɗi ne kawai da ya zo. Duk wanda ya ce zai taka shi sai ya taka. Haka zai ta ɗagawansa yana tsiyatakunsa. Kwatsam in Allah ya tashi sai ya kirifce shi lokaci guda, bagata. Shikenan, ba lokacin tuba. Allah sai ya kama shi da cikakken zunubin da ya aikata. Allah ya kare mu. Kuma ina ganin mun zo wajen da ya kamata mu dasa aya. Abinda muka karanta muka dace da daidai, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, tuntuɓen harshe, ƙarancin ilimi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Muna sake addu'a da roƙa ma wannan baiwar Allah gafara da rahama a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya jiƙanta, ya gafarta mata. Allah ta'ala ya yi mata rahama, ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya gafarta mata kusakuranta, ya kuma bai wa ‘ya'ya da makusanta haƙurin wannan rashi da aka yi. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu ya zamo mutuwan ta zamo wa'azi a gare mu domin gyara ayyukanmu, saboda tana tafi akan kowa daga cikinmu, lokaci ne kawai ake jira, amma kowa zai tafi, kuma kowa aikinsa shine abin da kawai zai yi masa amfani bayan mutuwansa. Allah ta'ala ya jiƙanta, ya jiƙan sauran iyayenmu da 'yan uwan musulmi baki ɗaya. Mu kuma da muke raye, Allah ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ba mu ikon cikawa da imani. Allah ta'ala ya rayar da mu akan kalmar nan tabbatacciya ta la ilaha illallah. Allah ta'ala ya karɓi rayuwarmu muna kan wannan tabbatacciyar kalma ta la ilaha illallah. Allah ta'ala ya ba mu ikon amsa wannan tambaya da za a mana a cikin kabarinmu da wannan kalma ta la ilaha illallah. Allah ta'ala ya sa wannan kalma ta jagorance mu har zuwa gidan rahama ba bi ghairi azabin wala hisabin. Allah ta'ala ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya kare mu daga dukkanin abin ƙi wanda yake zuwa cikin sha'anin ruwa ko iska. Allah ta'ala ka kare mu da kariyarka. Marasa lafiyanmu duk inda suke, Allah ta'ala ka ba wa musulmi lafiya, ka yi masa albarka cikin lafiyan. Masu lafiya, Allah ta'ala ka ƙara wa lafiyan albarka, ka ba su ikon godiya a gare ka cikin abin da kake so ka yarda. Waɗanda suke cikin tsanani, Allah ya kawo musu sauƙi. Waɗanda suke cikin sauƙi, Allah ya ba su ikon godiya akan sauƙin da ya azurta su da shi. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.